Barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon bidiyon. Masu sauraro, har kullum muna muku maraba lale zuwa wannan tasha tamu mai albarka, sannan muna masu roƙonku da kar ku manta, ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu inganci gami da sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora, za ana sanar da ku cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma kun je nema. Kar ku manta, ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa.
Yau za mu yi magana ne akan yadda mutum zai buɗe application, ma'ana yadda za ka haɗa application ta cikin Andromo. Idan kana buƙatar ka haɗa ko music application ko kuma wallpaper, wato gallery image ko photos. So za mu yi bayani ne akan shi, amma za mu fara yi ne akan hoto. In so daga baya za mu nuna kuma yadda mutum zai yi amfani ya haɗa music player ta Andromo cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. The only thing, ka biyo, ka kwantar da hankalinka, ka biyo wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Abin da za ka yi na farko shine ka tabbatar da wayarka kana da email a cikinta. Bayan kana da email a cikin wayarka, sai ka je ka shiga Play a Chrome browser. Idan ka shiga Chrome browser, sai ka rubuta www.andromo.com. Ga nan, sai ka danna go. So bayan ya buɗe ma hakan ga, za ka gani, za ka ga create an application for free. Amma kamin ka yi creating application for free, abin da nake so ka yi na farko shine za ka ga wani layi can sama, ga nan layi uku gashi nan. So sai ka shiga wajen ɗin, ka danna wajen ɗin. Domin sai ka yi register za su baka wannan free time, saboda sai an yi subscription ake amfani da shi. Za ka ga sign up, sai ka shiga sign up. Sign up. Bayan ya buɗe, dama da already na gaya ma ya zamana kana da email cikin wayarka, sai ka shiga log into with your Google account ba, sai ka danna with Google, sai ka danna. So bayan ya buɗe, sai ka zaɓi wane email kake so ka yi login da shi, sai ka danna. Bari in zaɓi wannan kawai as example. Abun ba zai wuya ba saboda da ka danna zai yi maka yauwa. Kaga abin da zai fara buɗe maka, which best description you, sai ka zaɓa me kake so ka create your own. Let's see, mobile app. Sa next, continue. Courses app, music and sound apps. Sai ka select duk dai ka karanta abun da kake so ka yi kalar application ɗin, sai ka yi choosing. Social networking, Google. How did you find Andromo Google? So bayan ka gama amsa waɗannan tambayoyin gaba ɗaya, sai ka zo ka danna nan wajen ɗigon da kuka gani nan, gashi nan, yauwa. Sai mutum ya danna shi. Idan ka danna shi, sai ka mai da shi desktop size. Sai ka danna shi desktop size. Yauwa. Gashi nan ya buɗe, sai ka shiga, yauwa. So bayan ka mai da shi desktop size a nan, sai ka zo za ka ga an rubuta create project ba, gashi nan create a new project, sai ka danna. Name, let's say poster. Sa create. Ka zo bayan ka buɗe, gashi nan wajen za ka yi creating project. Sai ka zo nan wajen component, sai ka danna. Ka danna component. Gashi nan ka ga layout, ka ga media, sai ka danna media. Ka gani photos, gashi nan add picture and create gallery, sai ka shiga add.
Ga nan sai ka danna browse. Sai ka sa hoto kamar ɗaya, biyu, uku, let's say uku, huɗu, biyar, kamar guda biyar haka as sample, sai ka danna. Ga nan yana uploading. Ga nan yana uploading. Ga nan yana uploading. Ok, ya gama. Ga su nan sun gama, sai ka zo nan wajen suna, sunan hotunan. Kaga title photo gallery, subtitle kana iya sa America, America, let's say America. Bayan ka gama nan sai ka zo wajen style ɗin, ga wajen arrow ga style, sai ka danna. Ga shi nan navigation drawer appearance, sai ka danna. Ya kake son shi show component in drawer? Shin abubuwan su nuno a face a can drawer na can saman ɗin nan inda yake nuna middle kamar option. Ko kuma su gashi nan dai ka yi setting yadda kake son sa. Sai mu zo application appearance, sai mu sa yayi mu sa use application for background image, sai muyi selecting image for background application, sai mu danna wannan mu sa done. Ga nan yayi. So kuma sai mu zo wajen dashboard appearance. Dashboard. Bari mu zo wajen dashboard. Kowa ya san kome dashboard ai. Ga nan ya buɗe, sai mu sa bari mu use styling card. Yauwa, zai yi kyau haka nan. Use image background, shi ma mu sa mashi wani hoto as in image background. Ga color ne yana nuna color, in ma color mutum zai yi setting. Ga shi nan kana iya canza color, wane color kake so, ga su nan. Sai ka zo bayan ya gama upgrading, sai nan wajen component appearance shi ma ka danna. So shi ma use background image for component, sai ka danna shi ma. Bari muyi selecting wani image. It's just like a sample, bari mu sa wannan, sa done. Shi ma ga yana uploading. Bayan ya gama uploading, gashi nan sai mu danna nan. To, bayan mun gama wannan sai mu danna save. Ga save nan. Ga inda save yake nan, bari mu nuna muku, gashi nan. Yes, sai mu danna save. So amma kamin mu danna save, bari mu nuna muku yadda za ka canza kaman ka sa sunan application da icon. In ka zo nan gefen nan. Abun da ya sa na ce a mai da shi desktop size saboda ya fi haka nan a waya bai cika yi sosai ba. Sai ka zo wajen setting ɗin nan sai ka danna. Ga setting nan. Kaga ya buɗe. Kaga basic name poster. So icon dama nan za mu canza, muka ce za mu canza icon, sai mu canza mu sa wani hoto shi ma tunda poster ne, mu cire wancan difficult icon. Bari mu samu wani poster, bari mu sa wannan. Yauwa. Ya na yawa. So ya canza kenan. Sai shi ma mu bari mu danna ma mu ce shi. So bayan mun gama wannan haka nan za mu zo wajen save. Inda na nuna muku za ka yi save, ga waje nan sai ka danna. Gashi nan sai ka danna save. Kaga ya nuna "Are you sure you want to save?" Sai ka danna save. Yes. So da ka gama sai ka dawo nan. Nan wajen za ka ga build, ga waje nan inda aka sa build application. Build, bari in nuna muku, gashi nan. Sorry, ga waje nan. Build. Sai ka danna wajen ɗin. Yauwa. Idan ka danna zai buɗe maka. So abun da za ka diba, za ka ga an rubuta build unlimited application, nan kuma build limited application. In ka shiga build unlimited application bai yi gaskiya saboda sai ka yi subscription za ka yi wannan. Akwai wasu abun ga irin su monetize su so many things wa'inda It cannot, ba zai yi ba saboda sai ka yi subscription. But as in simple picture hakan ga wa'inda za ka haɗa don hoto ka sa 100, 200 duk zai yi kuma ka yi yadda kake so. So sai mu shiga build and limit application, gashi nan, sai mu danna. So in kun kula, ga nan ya rubuta "We are building your application, please wait for several minutes." So ga nan yana building ne application ɗin, sai mu jira ya gama. So ga nan kun gani ya gama building application ɗin. So sai mu danna install, sai mu danna application ɗin. Sai mu sa download anyway. So ga nan yana downloading. Ga application ɗin nan yana downloading. So kar ku manta ɗazu building yake, yanzu ya gama building. So yanzu we have to download the application before we install it. Sannan idan ka yi downloading ɗin shi, zai shiga direct inda ka san kana downloading ɗin abubuwan ka. Ma'ana duk inda ka san in ka yi downloading daga Chrome ɗinka, nan zai shiga, zai tsaya. Sai dai kawai the only thing ka je ka yi installing. Bari, ga nan ya kusa gama. Sannan idan ka log email ɗinka, suna iya yi maka message ta email. So don't bother, ba dole sai ka je ka buɗe email ɗin ba saboda kawai message ne za su turo ma. Kuma kana iya zuwa ka buɗe ka danna ka shiga ta wajen ne, amma the only thing, in dai kana da email ciki da ka danna, abun zai hau direct kawai, ba wani buƙata. Ko sun yi ma message, iyaka kawai za su tuna ma cewa abun da kake yi za su baka trial na 5, 7 days ne kawai. So sai mu danna yanzu, bari muyi installing ɗin application ɗin, install. Gani yana installing. Sannan waƴansu Chrome ɗinsu ba bai installing ɗin application, ma'ana idan ka danna zai nuna maka application permission. Sai ka danna ka je ka ba Chrome permission ya dinga maka installing ɗin abu. Sai ka danna OK complete, sai mu danna open muga abin da muka yi. To so ga nan ya buɗe, sai ka danna. So ga hotunan nan ka gani, ga su nan, ga su nan. So idan ka je ga application ɗin, ka kwantar da hankalinka sosai, za ka ga hannan wajen nan, hannan background ɗin ga page ɗinka na farko, hannan za ka ga akwai inda za ka sa hoto. So kawai dai na dai muku ne way ɗin da you can understand in sha Allahu. Amma kuma for those da suna iya tunanin kamar wataƙila kila sa wannan abu ɗin is very hard, so ba wani hard yake da irin haka nan ba. Abun da kawai za ka yi shine, bari mu rufe wannan. Ka ga gashi nan ya nuno dashboard ba, sai ka shiga setting ɗin dashboard ɗin, ka danna nan shi setting. Ka danna dashboard ba, sai ka zo nan. Ok, abun ya sauka desktop size ne. Ok, ka mai da shi desktop size. Bari ya koma. So in ka zo nan wajen dashboard ɗin, gashi nan. Gashi shine na farko ko, sai ka danna wajen, ka danna shi, sai ka danna wannan arrow ɗin wanda zai kai ka wajen. Yauwa, wannan arrow ka gani, gashi nan ka buɗe. So nan wajen ga nan ne za ka sa ga dashboard ɗin, kama rubuta, kana iya rubutu, ka rubuta abun da kake so ka sa. Bayan ka gama kuma kana iya zuwa nan wajen style ɗin ga dashboard, wajen nan da ba ku ga na sa hoto ba, sai ka danna wajen appearance ɗin ga. So nan wajen ga nan za ka sa hoto. Ka ga use background image. So nan ne za ka sa hoton da kake so ya hito can ga background ɗin in ka shiga ga dashboard ɗin. So haka kuma, so idan dai ka kwantar da hankalinka za ka fahimci ga abubuwa nan da dama waɗanda ya kamata a ce you can understand. So na muku shi ne in brief ta yadda mutum zai gane kuma zai shiga ciki. For more information kuma kana iya kai contacting ɗina, in sha Allahu I will guide you. The all our purpose is a gane, a fahimta, a yi understanding. Sannan ba daɗi ka ta kallon video very long hakan ga. Shi yasa na ɗaya muku shi short, sai ka gane a hankali, a hankali, a hankali, a hankali in sha Allahu.
Sannan za mu yi ƙoƙari kuma mu nuna muku yadda mutum zai haɗa bidiyo, ma'ana zai haɗa music application da wannan application, da wannan website ɗin Andromo insha Allah. Yanzu application ɗin da muka haɗa, sunan shi poster ko kuma poster ne? Poster. So ga shi nan wajen, kun ga hoton poster. Gashi nan wajen ga. So shi ne kuma gashi nan wajen nan shi ne application da muka haɗa yanzu. So Allah ya sa a dace kuma a amfana.